Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita. Littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda yanda ya shige ya kwantar da kujerar da yake, nima haka na kwanta ne likif a cikinta tsawon mintuna 10, sannan na ga ya cire gilashin fuskarsa da ƙyar, sai ga wani ɗan tebur ya ɓullo daga ƙasa da kwalaben lemo, amma ba irin su Fanta ba, da kofunansa a kai. Wasu kwalabe ne ma abin kallo, don ma ina 'yar gidan masu dashi ne, da sai in ce kwalaben giya ne ba lemo ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya ɗora gilashinsa a sama sannan ya sa hannu ya janyo gaban tebur ɗin, sai na ga ashe ɗan firij ne ya zaro roban askirim da cakulet a ciki ya ajiye a gabana, sannan ya ɗaga kwalbar ya tsiyaye lemon a kofi ya ajiye a gabana, sai na ga shi ma ya tsiyaya, sai da ya kurɓa sau biyu sannan ya ajiye, ni kuwa sai binsa nake yi da kallo ta wutsiyar idanuwana. Na aiko da gaisuwa ta ɗazu amma ban ji gamsasshiyar amsa ba, wanda ke ce mace a ƙarƙashina ya kike, ke ya cancanci ki aika min da ita, ko ki zo ki gaishe ni da kanki. Yayi shiru ya ƙara ɗaukar kofin ya kurɓa. Ki sha mana sarkin shan zaƙi. Na ɗago na kalle shi a zuciyata na ce, wa ya gaya masa ina son waɗannan kayayyakin? Ban amsa masa ba sai na ga ya ɗan sunkuyo kaɗan ya ɗauki askirim ɗin ya buɗa ya miƙo yana faɗin, karɓi. Na girgiza kaina alamar a'a saboda mamaki da al'ajabi ya hana ni motsi. Ashe ya iya magana mai sanyin gaske ko dan bai cika yin magana ba ne. Yasmin, na juyo sosai na kalle shi domin mamakin yadda aka yi san sunana. Ya ɗan yi murmushin ƙasaita ya ƙara miƙo min. Na sa hannu zan karɓa sai na ga ya riƙo hannuna da ƙarfi ya kama 'yan yatsuna, sannan na ji yana magana kamar haka. Daga yau don Allah kada ki ƙara shafa irin wannan fentin, ina son ki sa a yanke miki faratenki gaba ɗaya. Ni ba na so, Allah ma baya so. Na zame hannuna daga nashi. Dole ne ki bi umarnina saboda ina mijinki, ba ki da wata hanyar rabuwa da ni tunda kin zo hannuna. Na yatsi na fuska, ka manta da ina da abin da zan iya tona maka asiri da shi ko? Ya murmushi, ai yanzu kanki zaki tona wa asiri ba ni ba, tunda duniya za ta kira ni da mijin Yasmin ne ɗan iska mai bin mata, amma duk da haka ina roƙonki ki ƙona su, ba na so. Na yi murmushi na juyar da kaina gefe ɗaya. Zan ƙona su, amma sai ka fi dokokina. Ba za ki same su ba, ki yi shiru kawai. Za ka ga ina aiwatar da su ɗaya bayan ɗaya. Bai yi wata magana ba, na ga ya koma kwana ya ƙara gyara kwanciyarsa. Ni dai ‘yar bi ce kawai, saboda ban san ko ina a gidan ba har muka iso wani falo. Wata kyakkyawar mata ce kishingiɗe a saman wani tudu kamar katifa wanda ya sha shimfiɗin darduma wanda kalolinsu ba sa ƙirguwa. Sai da muka isa kusa da matar sannan na gama ashe na taɓa ganin ta. Ƙasa na ga Yarima ya zauna cikin ladabi, ni ma sai na yanda ya yi ɗin. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani na ga matan da ke zagaye da ita sun kawo mana gaisuwa suna ficewa waje. Barka da yamma mama. Barka da yaro na. Ni ma sai na faɗi yadda ya yi. Barka da yamma mama. Diyata, barkanku da yau. Ya baƙunta, ina fata baya ɓata miki rai. A'a mama, lafiya ƙalau. Sai na ga ya tashi ya haye shimfiɗar ya zauna, ya fara wata magana irin ta shagwaɓa. Mamaki ne ya kama ni. Nan take na ce lalle iyaye iyaye ne. Ashe da wanda Faisal ke wa magana lafiya ƙalau ba taƙama? Mama, ni har yanzu sarki ya hana ni zuwa Malaysia. Mama dan Allah ki sa baki ya bar ni in tafi gobe. Ba fa zai yiwu ba. In dai ka tashi zuwa honeymoon ne to na san ba zai hana ka ba.
Mama, dan Allah, ya ƙara matsawa kusa da ita har da riƙe mata hannu. Kana da naci Yarima akan abin da ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu ka tashi ku je ku gaisa da sarki. Na ji an ce ya shigo, kuma na san saboda kai kawai ya shigo. Baby Yasmin, ku je ku gaishe da babanku, gashi can ya shigo cikin gida. Ki ƙyale wannan shagwababben mijin naki, kin gan shi nan kullum baya girma, ji yake kaman a mayar da shi ciki ma. Mama, kada fa ta raina ni, ni ba na yi mata wasa. Lallai kam, ni tashi ka wuce ka bani waje, mare kunya kawai. Mama, ya faɗa a daidai lokacin da shi kuma ya sauko muka tafi. Tabbas sarauta sai ɗanta. Sarki kam yana mugun ƙaunar Faisal saboda yadda ya nuna lokacin da muka shiga. Mun shiga, Faisal ya sunkuya har ƙasa ya gaishe da sarki, a inda ni ma na yi yanda na ga yayi, sannan muka zauna a gabansa. Faisal, na ji aikenka har karo biyu, amma na bayar da amsa guda ɗaya, ita ce a'a. Yanzu ma a gabanka na ce a'a, ba wai don in ɓata maka rai ba, saboda yanzu ba da ba ne, yanzu kana da nauyin iyali a kanka, ya kamata a ce ka tsaya ka kula da su na tsawon lokaci kafin ka yi wata tafiya. Faisal, ban haɗa ku aure da sunan in zalunce ku ba, mu iyayenku mun haɗa ku aure ne saboda muna ganin ‘ya'ya ne na gari masu biyayya. Hakan ya sa ni ne tunanin wacce ta dace da kai ta ɓangaren ko'ina a rayuwarka ta duniyan nan har izuwa lahira, na ga babu wacce ta dace da kai sai wannan yarinyar. Wallahi, wallahi, wallahi ɓacin ranta zai iya shafar tsakaninmu da kai, ko da kuwa labari na samu. Ka riƙe ta tsakaninka da Allah, shi so da kake gani a hankali yake shiga cikin zuciya har ya ratsa gangar jiki. In kuka yi haƙuri da juna, wata rana sai ku yi murna, saboda mu ma duk haka aka yi mana, gashi yanzu ya zame mana alkhairi. Daga nan ya ci gaba da yi mana nasihohi sannan ya sallame mu. Muna fitowa daga ƙaton falon sarki, Yarima ya gaba ya bar ni a baya. A zuciyata na ce, ni da ma cewa kai in tafi gidanmu da yafi, ni ya fiye min alkhairi, tunda ni ma saboda mahaifina kawai nake zaune a gidanka. Ina isa falon mahaifiyarsa na ga ban gansu ba. Na nufi wata ƙofa ni ma in nemi inda suka shiga, sai na jiyo muryar Yarima yana cewa, Mama, wallahi yarinyar nan ba ta so na kwata-kwata, ni ma har yanzu ban ji ta kwanta min a rai sosai ba. Mama, taƙama gare ta ga jiji da kan tsiya, kai ka fara yi mata. Ka manta da labarin da ka bani a baya cewa ka ji fa tana burge ka tun ranar da ka fara ganin ta. To mama, ai burgewa a ba so ba ne ai. To yanzu me kake so in yi maka? Mama, ki yi mata faɗa ita ma ta rage jiji da kai. Kai kai mata mana. Wallahi mama, tun da kika ce kada in yi mata, wallahi ban yi mata ba. Haba Faisal, na san ka fa. Mama, ko yanzu fa da za mu zo nan, ni ne na je har ɗakinta sai da ma na jira ta tashi daga barci. Mama, ai kuwa na yi. Shin wai wa ya gaya maka rana ɗaya so yake shiga? A hankali in kuna tare za ka ji kana santa. Amma na gaya maka kai ne za ka yi ƙasa ka dinga lallashinta. Ƙiyayyar mace ba ta da tsanani. Mama, ni wallahi da an bar ni na yi tafiya ta kawai. Ba na son haukan nan naka fa. Kullum ana koya maka hankali amma ka ƙi ka koya. Jin kamar ta ɗan yi shiru ya sa ne saurin yin baya na samu ƙasa na zauna. Haba Yasmin, na ji an faɗa ta bayana, ne saurin ɗaga kaina. Mama ce, nan fa ya zama gidanku, ki saki jikinki kawai. Ne murmushi ta zo ta zauna a kujerar kusa da ni, sannan ta kama hannuna ta sa min awarwaraye da zobe. Na gode Yasmin, ki je ku yi ta haƙuri kin ji ko? Balle ma na san za ki samu kulawa sai na kawo muku ziyara. Ne godiya sannan muka yi sallama. Ai tun da muka shiga mota ban kalli inda yake zaune ba saboda baƙin ciki. Wai ni Yasmin ce yau ake tambulan da ni ga ɗa namiji da bana ƙauna, wai har bashi baki ake yi da lallashi a kaina. Dole ne in zo in yi masa abin da zai ji haushi har ya haƙura da ni, a raba auren ma dan dole. Safiya na yi na sa aka kira min jakadiya, na tambaye ta wa ke tsaron gidan yari. Ta amsa mini da sarkin tsaron gida ne. Na ce ta sa a kira min shi, shi da mai kula da ba su abinci wanda ta ce min sunan shi Ma'aji. Suna zuwa na umarce su da su shiga dafa abinci mai kyau kamar wadda suka san ana ci su dinga ba 'yan gidan yarin nan kuma sau 4 a rana, da wadataccen ruwan sha, sabulun wanka, wanki, kayan sawa. Na tabbatar zan yi masu kyautan da ba za su taɓa kokawa zuciyarsu ba, sannan tabbas Zan iya kai musu ziyarar bazata a duk lokacin da na so. A take na ce musu idan Yarima ya tambaya, suna iya ce masa ni na saka su. Na ɗaga filan da ke kusa da ni, na ɗauko bandar ɗin 'yan 500-500 guda huɗu na ba su, na ce su raba. Na kawo guda shida na ba su, na ce a sayi duk abin da babu. Nan ma'aji ya tabbatar min da akwai komai. Ya bani labarin irin kayan abincin da ke gidan nan, ya tabbatar min da za su iya ciyar da mutanen garin Jos da ƙauyukansu na tsawon shekaru 10, mai kyau kuma mai daɗi. Bayan sati 2 ta cika ne a daren ranar sai ga jakadiya da mace ɗaya tana biye da bayanta, a inda ta tsuguna ta gaishe ni, ni kuma ina kishingiɗe saman kafet ina hutawa, su Mansura na gefe na, ana ta bani labarurrukan ban dariya da nishaɗantarwa. Na ba ta izinin ta faɗi abin da ya kawo ta, shine take ce min Yarima ne ya turo ta, ta tunasar min na lokacin da na ɗiba fa ya cika. Ta ajiye min farantin hannun matar nan guda ɗaya, tana buɗewa sai na ga manya-manyan kaji ne har guda uku. Na ɗan yi shiru na tsaya na mintuna 2 sannan na nisa. Ki koma ki sanar da ci cewa ni ma na san lokacin ya cika, amma ko a wancan lokacin na baya ce masa na yi ƙila. Saboda haka ki mayar masa da waɗannan kaya ki ce na ji saƙonsa, amma idan ya samu dama ina son ganin shi yanzu. An jima, gobe ko duk lokacin da ya samu damar zuwa ki ce ina gaishe shi. Ta ɗan ɗauki lokaci sannan ta miƙe, shi ma kamar ba za ta tafi ba. Na jiyo na kalle ta, shi kenan ta tafi tana kiran to to to, ai ba a gardama. Mun samu sama da awa 3 muna hira ni da 'yan matan gidana. Ganin 11 na dare yayi ne yasa na sallame su, ni ma na nufi ɗakina domin kayar da kafaɗata a saman gado. A al'adance nakan yi sallar nafila kafin na kwanta bacci, sannan in kawo wuturina wanda nake ƙin yi dama sai idan dare yayi. Sam ban wani tsaya tunanin zuwan wani Yarima ba, na haye gadona. Ƙarfe 10 na safiyar Juma'a na shirya tsaf na fita, a inda na samu motocin da na bayar da umarnin a shirya mini su tun a daren jiya. Motoci ne guda huɗu, ɗaya ɗaya ta maza ce 'yan rakiyata, ragowar kuwa na 'yan matan ne. Ba wani waje za mu je ba illa gidan yari zan kai musu ziyara in ga ko ana yi musu yadda na umarta. Bayan na shiga mota ne na hango Yarima saman barandar ɗakin sai na kallo na tare da al'ajabin ganin yadda na danna kaina a mota, amma abinka da sarauta ko ya nuna alamar yi min magana balle ya tambaye ni ina zan je. Na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda na ga mutanen gidan yarin nan duk sun fara kyan gani, duk da akwai rama a jikinsu, amma ni kaina na san ta ragu sosai. Gaba ɗayansu aka tara min su a inda ne musu 'yan nasihohi, sannan na kwantar musu da hankali da maganganu masu daɗi. Na ganin yadda suke nunawa kan sun ji daɗi sosai. Nan take ne musu alƙawarin kawo musu ƙwararrun likitoci domin a duba marasa lafiyansu da su kansu masu lafiyan domin tabbatar da tasu lafiyar. Na ƙara jaddada musu cewa abinci mai kyau kuwa yanzu ma suka fara samu. Sannan na ce musu za a dinga fitar da su wajen wasanni, amma sai sun yi min alƙawarin ba za su ringa guduwa ba. Idan kuma na same su da cika alƙawari, ni ma na yi musu alƙawarin wani abu, amma ba zan faɗe shi ba sai idan lokacin ya yi. Bayan gama jawabina ne na umarce su da su ja layi a raba musu wasu kaya da na zo masu da shi. Tun bayan 10 na safe nake cikin gidan yarin nan, amma ban fito ba sai misalin ƙarfe 3 na yamma. Ina isa gida kuwa sai wanka, ban fi mintuna 15 da fitowa ba sai ga jakadiya ta risina tana gaishe ni, sannan ta ce, Yarima na san ganina. Na ba ta amsa da cewa in ya shirya ganina ina nan gida zaune. Kwana 3 tsakani amma ba Yarima ba dalilinsa, wannan ba ƙaramin tayar min da hankali ya yi ba. Shin wai za mu yi zaman auren nan kuwa? Tambayar da nake yi wa kaina kenan daga kwance cikin gadona, wanda tun da ne sallar asubahi nake cikinsa har ƙarfe 1 na rana. Kuka kawai nake daga kwancen nan. Mansura suka shigo na sanar musu da cewa bana jin daɗi. Ƙarfe 2 saura kwata na rana sai ga Yarima ya shigo har ɗakina. Ina ƙudindina cikin bargo, amma ba ƙudindinar rashin lafiya ba, duk baƙin ciki ne yasa na kasa tashi in yi komai. Tsaye ya yi a bakin gadona sai da ya ɗan ɗauki mintuna ɗaya sannan ya cire gilashin fuskarsa. Ni kuwa ina kallon shi, idanuwana na fitar da hawaye. Ni ban san baki da lafiya ba sai yanzu. Sannu, ya jikin naki? Ya ɗan yi shiru. Da za ki daure ki ɗan saka kayanki saboda zan turo likita yanzu ya duba ki. Ka bar shi kawai, na sha magani.
Zan samu sauƙi. Ya janyo kujeran teburin rubutun da ke gaban gadona ya zauna, ya kalle ni ina kukana, amma bai iya yi min magana ba. Wannan zaman kuwa ya ɗauke shi har wajen awa ɗaya, sai dai kawai ya ce mun sannu ya kau da kansa. Bayan nan ya miƙe ya zo ya ɗan dafa goshina, wanda jijiyoyin kuka suka tashi saman kaina. Ina kallon sa ya sa ɗan ƙaramin hankici ya goge min hawayena, amma fa ba tare da ya yi min magana ba. Zan dawo anjima, ita kawai ya faɗa ya juya ya tafiyarsa. Haushi da kaici suka saukar min a lokaci ɗaya tare da tunano masoyina Anwar. Na san da shi ne da na ga ruɗewa a yau, amma shi ko a tsokar naman jikinsa. Sallamar da aka yi ta kai uku sannan na amsa na bayar da umarnin a shigo. A inda nake kwance a nan, na ga Anti Salwa ta shigo, ban san lokacin da na miƙe da ihu ba. Na duro daga gadona na tarbe ta, sai dariya take yi ita kuwa. Bayan mun zauna ne take yi min yaya jiki, a inda ni kuma na tabbatar mata lafiya ta ƙalau, baƙin ciki ne ya min yawa a zuciyata, amma yanzu tunda ta iso na warke, na ƙara gyara zamana, na kalle ta sosai tare da riƙe hannuwanta. Kafin bakina ya motsa har hawayen da ke cikin ƙwayar idona su gangaro a kumatuna. Anti, gaskiya ni ba zan iya wannan zaman ba, ki gaya wa Daɗi ya zo ya raba ni da wannan rayuwar ƙirƙirin. Mutum ya ce baya sona, ni ma bana son sa, amma an tursasa mu. Sai mun yi zaman dole? Na kwashe labarin duk irin zaman da na yi na tsawon kwanaki 23 a gidan nan, amma ba ruwansa da harkata. A'a, ba ruwanki da harkarsa dai, ai shi bai da laifi, yana daurewa yana kula ki, ke ce mai matsalar, ni ba ma ruwana da wannan. Tsaya in dawo ga haƙƙinsa. Shin kin san abin da yake ci ko sha? Na girgiza mata kai. Kin san inda yake kwana? Ma'ana tsaftar inda yake kwanciya? Na kuma girgiza mata kai. Kin taɓa shiga ɓangaren shi kin gaishe shi ya nuna miki baya so? A'a, amma anti ai duk yana da masu yi masa. Babu ruwanki da masu yi masa, ai ke dai haƙƙinki za ki sauke. Ni wallahi anti ke wallahi da me? Haba Yasmin, ya kike so iyayenmu su yi da ransu ne? So kike yi su kashe kansu a kan mu? Anti, ki yi haƙuri, abin ba na faɗa ba ne. Idan ba kya son faɗa, to ki tashi ki yi wanka ki shirya jikinki, mu je ki raka ni wajen Yarima mu gaisa. Kai anti, in je gidansa kuma? Ai kamar na zubar da ajina ne. Na dai aika kawai a kirawo shi. Sannu mai makaranta, saboda ai yanda kika ɗauki kanki ma na ga alama ya wuce aji, sai dai makaranta kawai. Wallahi idan baki ɗauki kanki da sauƙi ba, za ki sha wahalar rayuwar duniya. Su waɗannan mutane babu abin da Allah bai yi masu ba. Sannan ina kika taɓa jin auren gidan sarauta na rabuwa da wahalar gaske, sai dai su auro wata su ƙara, kina kallo ya auro wata ya zaman shi lafiya da ita. Ni dai anti da zai sallame ni ya auro huɗu ma a lokaci ɗaya har ya haɗo da ƙwarƙwara ma. Nan take na ga ta daddanna wayar da ke hannunta. Zan gaya wa Daɗi halin da kike ciki, idan ya so shi sai ya san matakin da zai ɗauka. Na yi saurin fisge wayar daga hannunta na kashe. Anti, ke daga wasa? To tashi ki shirya. Dole ta sa na tashi gudun kada ran iyayena ya ɓaci a kaina. Riga da zani ne wani yadi 3 in 1 mai kyan gaske, ruwan madara ne da dishi-dishin ruwan ƙasa mai duhu a jikinsa. Zanin ya sha ado sosai. Kamar dai yadda ake yayi, wato skirt ɗin rafa. Takalman da na saka a ƙafata kuwa masu kamar slippers ne flat, ruwan madara ne, sai mayafi kawai da na yafa a kaina. Ban wani tsaya neman ɗan kwalinsu ba. Na feshe jikina da turare, amma babu wata kwalliya a fuskata saboda sanyi ma da ake da komai ma ban tsaya na shafa ba. Farar foda kawai na gogawa fuskata, sai kuwa man leɓe da na saka wa leɓɓana. Jerawa muka yi da anti a inda na ce wasu Mansura su jira in dawo. Muna isa ƙofar gidansa, mutane ne sun kai 10 a zazzaune, suka yi saurin miƙewa suka kawo gaisuwa. Muka amsa sannan muka wuce ciki. Mutane ne su huɗu zaune a ƙasa suna ta hirarsu. Falo ne shi ma ƙaton gaske wanda ba zan iya ce ga abin da ya ƙunsa ba saboda farkon shigowa ta kenan. Mutanen nan suka kawo mana gaisuwa, waɗanda zan iya kiransu da dogarawa. Bayan mun zauna da mintuna ɗaya sai nake ce musu su yi mana magana da Yarima. A take ɗaya daga cikinsu ya ce, ai ba a hawa sama idan Yarima yana can, sai dai ni in zan iya hawa.
Na nuna a bar shi idan ya sauko ma dawo, amma anti ta ce sai na hau saman nan. Kamar wacce za ta hau da abin tsoro, haka nake tattaka matakalar benen nan da ya nufi sama. Ban sha wahalar gane hanya ba, saboda na fahimci yanayin zubin su ɗaya da gidana. Duk inda na duba baya nan, har sai da na kai ga ɗakinsa. A hankali na murɗa hannun ƙofar gudun kada ya ji ƙara. Na tura a cikin sanda sannan ne sallama, amma shiru, babu wanda ya amsa min. Sai da na kai tsakiyar ɗakin, manufata in isa barandar gidan inda na fahimci ya fi zama a gurin. Kamar an ce in kalli gefen ɗakin, sai na gan shi kwance a ƙasa, ya yi rigingine yana bacci. Na ɗora idanuwana a kansa, kyau kam yana da kyau, a take sai na ji dama Anwar ne na gani. Amma matsala ɗaya ita ce hannuwan shi waje ɗaya ya yi filo da shi, daga gani kuma ka san abu ne wanda zai iya wahalar da shi. Wai sai na tsinci kaina da san gyara masa. Na miƙe izuwa gado, na ɗauko filo, na iso na zauna dirshan, na zare hannun shi guda ɗaya a hankali. Abinka da gefe nake zaune, sai kawai na ga yayi juyin da ya iso ƙafafuwata, ya sa hannayensa biyu ya zagaye ni. Kenan ya koma rubda ciki. A zuciyata na ce, Allah ya ƙara min. To jama'a masu sauraron mu, don jin badakalar da zai ci gaba da kasancewa cikin wannan littafi, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafi Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Hussaini Baba ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.